يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa 'yan uwa barka da zuwa wannan darasi namu na ƙira'at. Kuma yau ma muna farin cikin sanar da ku cewa muna tare da Dr. Gwani Yahuza Hussein da kuma Gwana Zainab Tanimu Jailani. Muna yi muku barka da zuwa. Kamar yadda muka ce, za mu tashi yau baiti na 20, inda a cikin Shaɗibiya Imam Shaɗibi ya fara da addu'a ga waɗanda suka rawaito mana ƙira'o'in nan guda bakwai na Alƙur'ani. Gwani Yahuza kuma zai ƙarasa karatunmu na izufin Wa Ma Ubari'u, sannan kuma a shiga izin Afaman Ya'lamu. To a nan muna so mu sanar da mutane cewa da mun ɗauka za a samu kamar izu 2 a kullum, to amma ya danganta ga yadda lokaci ya ba mu dama. To yanzu za mu kira Gwana Zainab ta karanta mana baitoci guda biyar, daga baiti na 21 zuwa na 25. Gwana Zainab, bismillah.
جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماء العلا والعدل زخرا وكملا. لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى. وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا. تخيارهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا. فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا.
To baiti na 20, Imam Shaɗibi yana cewa: jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala. Allah ya saka wa shugabannin addini da alkhairai a madadinmu, domin gare mu suka isar da Alƙur'ani mai daɗi a baki, wato babu wani abu da ya gurɓata shi, kuma mai sauƙin wucewa a maƙogwaro, wato ba tare da wani abu ya katse shi ba. A wannan baitin Imam Shaɗibi ya yi addu'a ga waɗanda suka koyar da Alƙur'ani har ya zo gare mu. Azban tana nufin abu mai daɗi ko kuma ruwa wanda yake gare-gare. Abin da ake nufi a nan shine waɗannan shehunai sun rawaito ƙira'o'in nan ba tare da wata tangarɗa ba, wato ba wani kokwanto a cikin abin da suka rawaito mana. Salsala kuma tana nufin abu ya wuce ba tare da tsayawa ba. Wato wannan yana nuni ga rawuyan har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ma'anar kuma tana iya nufin wannan ruwan da bai gurɓata ba, wato ilimin ƙira'at kenan da suka koya mana, yana da sauƙin ɗauka, sauƙin haɗewa, Wato yana da sauƙin fahimta. To sai kuma yanzu zai fara mana bayanin shahararrun malaman ƙira'at ɗin. Shine a baiti na 21 yake cewa: faminhum budurun sab'atun qad tawassatat sama al'ula wal adli zuhuran wa kummala. Faminhum, wato daga cikinsu akwai watanni guda bakwai, budurun sab'atun kenan, wato waɗanda suke da haske kamar na tsakiyar cikakken wata. Sun tsakaici sama maɗaukakiya kuma su siffantu da adalci, suna masu haske kuma sun kasance cikakku, wato wajen daraja da ɗaukaka. Budurun sab'atun qad tawassatat, wato Imam Shatibi ya kwatanta waɗannan shahararrun malamai guda bakwai da wata a daren da yake kamar za mu ce daren 15, wato sanda wata ya raba kenan, yayin da haskensa yake cika. Ya kuma misalta su da wannan daren saboda ɗaukakar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Qad tawassatat sama al'ula, wato abin nufi a nan shine yayin da wata yake a tsakiyar sama kuma haskensa yana riskar kowa, kuma kowa yana amfanuwa da hasken. Sai al'adl, wato adalci ko kyautatawa ko kuma kamanta gaskiya. Zuhuran wa kummala, waɗannan kalmomin suna bayani ne akan watannin. Zuhuran tana nufin haske ko kyau ko ƙyalƙyali, kammala kuma na nufin kwarjini ko abu wanda yake ya zama ya cika. To a baiti na 22 ce: laha shuhubun anha stanarat fanawwarat sawadad duja hatta tafarraqa wanjala. Wato waɗannan watannin, to laha shuhubun, suna da taurari waɗanda suka ɗosano haskensu, wato ilimin kenan, kuma suka haskake duhun jahilci har sai da ya gushe kuma aka maye gurbinsa da haske. Shuhubun jam'i ne na shihabun, wanda yake a nufin taurari masu haske. Adduja jam'i ne na jiya, wadda take nufin dufai. Wato wannan duhun yana nufin jahilcin ilimin ƙira'at kenan. Waɗannan watanni guda bakwai suna da taurari masu haske guda 14. Wato kowane tauraro, ƙari'i kenan, yana da taurari guda biyu, su ne rawuyansa guda biyu, waɗanda suka ɗauko karatun ƙira'at daga watannin. An kwatanta ilimin da suka ɗauko da haske wanda yake shiga cikin kowane irin duhu har sai ya sa shi ya ɓace, gurin ya yi haske. Baiti na gaba ya ce: wa sawfa tarahum wahidan ba'da wahidin ma'a ithnaini min ashabihi mutamathila. Da sannu za ka gansu, wato malaman ƙira'a ɗin, ɗaya bayan ɗaya tare da biyu daga cikin rawuyansu waɗanda aka bayyana. Mutamathila tana nufin muta'ayyinan, waɗanda suka fi shahara. Akwai ɗalibai da dama da suka yi kowane ka shahara akan ƙira'arsa, ne waɗanda za a faɗa a cikin wannan littafi.
Waɗannan ɗaliban sun kasu a kashi uku. Akwai ɗalibai waɗanda suka rawaito kai tsaye daga malaman ƙira'at ɗin. To, kamar yadda muka ce, malaman ƙira'at ɗin guda bakwai: akwai Nafi'u, akwai Ibn Kathir, akwai Abu Amr, akwai Ibn Amir, akwai Asim, akwai Hamza, akwai Kisa'i. To, waɗanda suka rawaito kai tsaye daga malaman ƙira'a ɗin sun haɗa da Ƙalunu da Warsh, wato rawai guda biyu na Imam Nafi'u, sai kuma Shu'uba da Hafs, waɗanda suke rawuyan Asim. To, sannan kuma akwai kashi na ƙarshe a wannan ɓangaren, shi su ne Duri da Abul Harith, rawuye guda biyu na Kisa'i. Saboda haka a cikin su bakwai ɗin nan, da Imam Nafi'u da wanda yake Madani, mutumin Madina, da kuma Kufawa guda biyu, da Asim da Kisa'i, to rawuyansu kai tsaye suka rawaito daga a wajensu. Saboda haka a cikin bakwai yanzu mun fitar da guda uku. To, sai kashi na biyu. A cikin wannan kashin akwai wani ɗalibi guda ɗaya tsakanin ƙari'in da rawinsa. To, a cikin wannan kashin akwai Abu Amr Albasri, mutumin Basra, wanda Yahaya Al-Yazidi ya shiga tsakaninsa da rawuyansa guda biyu, wato Duri da Susi. To, sai kuma Hamza, wanda tsakaninsa da rawuyansa akwai, wato tsakanin rawuyansa Khalaf da Khallad akwai Sulaim. To, saboda haka a wannan kashi na biyu mun ga akwai ƙari ɗaya daga Basra, kuma ga cikon na uku na Kufawa, mun samu a ƙari'ai guda biyar kenan. Kashi na uku shine a tsakanin ƙari'i da rawuyan akwai fiye da ɗalibi guda ɗaya. Wannan kuma ya ɓangaren ya haɗa da Ibn Kathir da Ibn Amir. Wato tsakanin rawuyan Ibn Kathir, Bazzi da Kumbo akwai ɗalibi fiye da ɗaya. Haka kuma Ibn Amir da yake da rawuyansa guda biyu, Hisham da Ibn Zakwan, akwai wato ɗalibi fiye da guda ɗaya. Mun zo wannan ɓangaren nan gaba, za mu faɗi su waye a tsakanin ƙari'i da kuma rawinsa. To, sai baiti na 24, inda yake cewa: تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأكلا. Masu tantance, wato su rairaye, su rairaye da tankaɗe, sun zaɓo su daga cikin gwarazan ɗalibai, kuma ba su yi amfani da Alƙur'ani wajen samun abin duniya ba. Takhayyara wato tana nufin zaɓo wani abu. Nuqad, wannan kalma jam'i ce ta naqid, wato masu tantancewa ko masu tace wani abu, a zazzage a zaɓi wanda ake ganin shine ya fi muhimmanci. Bari'in tana nufin mutumin da yake fitacce ko haziki. Da ya ce kuma walaisa ala qur'anihi muta'akkila, wato tana nufin ba masu dogaro da Alƙur'ani ne wajen samun abin da za su ci ba, wajen samun abinci. To, ina ganin za mu tsaya a nan, inda za mu tashi inda ya fara A baiti na 25 ya fara da bayani akan kuma kowane ƙari'i da rawiyansa. Ya fara da Nafi'u kamar yadda muka jera su, sannan zai faɗa mana magana akan Ibn Kathir, sai kuma Abu Amr, Ibn Amir, Asim, Hamza da Kisa'i. To yanzu zan miƙa mu ga gwani Dr. Yahuza don ya yi mana bayani akan farsh na ƙarshen surar, ƙarshen izin wa ma ubarri'u cikin suratul Ra'ad, sannan kuma mu shiga afaman ya'lamu. Gwani, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'ad, ‘yan uwa masu sauraron wannan karatu, muna muku barkanmu da yammaci na wannan yini mai albarka, kuma muna yi wa Dr. Gwani Faruku godiya da addu'a Allah ya saka masa da alheri a bisa wannan ƙoƙari na koyar da Alƙur'ani da ƙira'o'insa da yake yi. Haka kuma muna ƙara miƙa ta'aziyya ga shi dai Dr. Gwani Faruku akan ƙanwar mahaifiyar shi da ta rasu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, kuma Allah ya ba su ladan haƙuri. To insha Allah, kamar yadda aka saba, yanzu zan yi bayanin ainihin wato farsh, bambanci tsakanin wato riwayatu Hafsin an Asim da riwayatu Hamza, akan inda muka tsaya a ƙarshen izin wa ma ubarri'u nafsi. A izin kawai kalma abin nan waje ɗaya yanzu ya rage mana, daga nan insha Allah za mu shiga cikin izin afaman ya'lamu. To inda ya rage mana shine qauluhu ta'ala: "Qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur." Imamu Shatibi yana cewa hal yastawi suhbatun tala, ma'ana yana nufin kalman yastawi suhbatun, Hamza da Kisa'i da Shu'ba suna karanta ita wannan yastawi ɗin, suna karanta hal yawa, su suna karantawa da ya'un, sai su ce hal yastawi dhulumatu wan nur. A inda kuma Imamu Hafs da sauran waɗanda ba Hamza da Kisa'i da Shu'ba ba, su kuma suna karantawa da ta'un, su ce qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur. A nan za mu ga shi Imamu Shatibi kawai ya yi itlaki ne, ya ce hal yastawi suhbatun tala. Kuma idan muka kalli hal yastawi a cikin wannan a izu ɗin ko a cikin wannan sura ɗin, za mu ga so biyu ne, dukansu kuma hal yastawi ne. To ta yaya za muka iya gane cewa yana nufin hal tastawi dhulumatu, ba yana nufin hal tastawi ko yastawi al'a'ma ba? Saboda idan ka kalla wannan yadda aka yi aka gane ƙa'ida ta Imamu Shatibi, normally irin wannan yakan ce na biyu ko ya kawo wata kalma da za a sa a gane, amma a nan bai bayyana ba. To ana za ka iya ganewa ne ta ƙa'ida ta nahawu. Hal yastawi al'a'ma wal basir, kalman al'a'ma shine fa'il. To tunda kalmar lafazin al'a'ma fa'il ne, muzakkar ne wanda yake haƙiƙi muzakkar ne, don haka ba zai yiwu a sa mishi fi'ilinsa ya zama da ta ba, ya zama hal tastawi al'a'ma, ba zai yiwu ba. To don haka dukkan ƙurra'u suka haɗu akan cewa suna karantawa ne da tazkir alfi'il, su ce hal yastawi al'a'ma wal basir. Wannan na farko kenan, babu bambanci dukkan ƙurra. Amma na biyu da muka gane cewa maganan Imamu Shatibi yana magana ne akan na biyu, saboda fa'il ɗinsa az-zulumat ne, mu'annath ne ma'anawi, mu'annath ma'anawi ba mu'annath haƙiƙi ba. Shi kuma mu'annath ma'anawi a ƙa'ida ta nahawu za ka iya tazkirin fi'ilin shi da ya'un ko kuma kai ta'anisin fi'ilin shi da ta'un. To shi yasa a nan aka samu bambanci da saɓani na ƙurra'u. Wasu suka karanta da tazkiri, shine wato Hamza da Kisa'i da Shuba suna karantawa am hal yastawi dhulumatu wan nur, a inda kuma sauran jumhur, wato Hafsu yana ciki, su kuma suke karantawa da ta'un, sai su ce qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi dhulumatu wan nur. Bi ma'ana yanzu zan iya karanta mana da ƙira'ar Hamza, zai ce قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل يستوي الظلمات والنور. A inda shi kuma Hafsu zai karanta قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور. To wannan dangane da abin da ya shafi wannan kenan. Sannan za mu shiga cikin izin afaman ya alamu. A waje na farko a nan shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa yuthbitu fi takfifihi haqqu nasirin. A nan kalman yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu ko wa yuthabbitu, inda ya zama cewa Imamu Shatibi ya nuna mana Ibnu Kathir da Abu Amr da Asim, wato Hafsu kuma yana riwaya ne daga Asim. Ma'ana a riwayan Hafsu da Shu'uba da Ibnu Kasir da Abu Amr shine suna karantawa wa yuthbitu, suna yi wa yawon ɗin nan damma, tha'un su yi mishi sukun, kuma ba'un su yi mata kasara ba tare da shadda ba. Sai shine suka ce bi takfifil ya kenan, wa yalzamuhu sukunu tha fatakunu qira'atu ghairihim bi tashdidil alba wa yalzamuhu fathu atha. Sai ya zama qira'ar Hamza wa yuthabbitu, da qira'ar da Hamza da duk waɗanda ba waɗanda muka ambata ba, ma'ana ba Ibnu Kathir ba, ba Abu Amr ba, ba Asim ba, su ne za su karanta wa yuthabbitu. Za ka iya cewa kenan wato Nafi'u da Ibnu Amir da kuma Hamza da Kisa'i, su hudun nan dukansu haka suke karantawa wa yuthabbitu wa indahu ummul kitab. Waje na gaba shine inda Imamu Shatibi yake cewa khaliqum dudhu waksir warfa'il qafa shulshula wa fi nuri waqfid kulla fiha wal arda hahuna. To akwai ayoyi guda biyu a nan ta cikin surat, ta cikin izin da muke magana karantawa shine izin afaman ya'lamu alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Akwai kuma a cikin suratul Nur wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, ko wallahu khaliqu kulli dabbatin mimma. To nan wajen nan na nan da nan inda muke magana cikin suratu wato Ar-Ra'adi kenan ko izin afaman ya alamu cikin suratul Ra'adi da kuma na cikin suratul Nur, shine Imamu Shatibi yake cewa khaliqum dudhu waksir warfa'il qafa shulshula wa fin nuri waqfid kulla fiha wal arda hahuna. Anan Imamu Hamza yana karanta khalaqa samawati khaliqus samawati, sai ya zama khaliqu as-samawati wal ardi bil haqq, sai ya yi wa kalman al ardi sai ya mata kisra, sai ta zama wal ardi. Waɗanda ba Hamza da Kisa'i ba, wanda Hafsu yana ciki, su kuma suna karanta khalaqa samawati wal arda bil haqq. Kaga kenan saboda su sun karanta akan khalaqa fi'ili ne, sai ya zama sun yi wa wal arda mai fataha saboda maf'ulun bihi ne ko ma'tufi ne alal maf'ulu bihi shine as-samawat. Anan kan khalaqa samawati, as-samawati kuma ta zama tana da kisra saboda dama aljam'ul mu'annath salim yunsabu bil kasra ne in kan ai alama abin nan din shi ne. To dan haka sai ya zama wal arda. Haka a suratul Nur wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, su Hafsu da jumhur za su karanta khalaqa, kaga fi'ili ne, sai ya zama kulla maf'ulun bihi si mai fataha. Amma Hamza da Kisa'i za su karanta wallahu khaliqu, sai ya zama cewa tunda khaliqu suka ce, to sai ya zama cewa khaliqu ɗin nan mudaf ne wa kulli mudafun ilaihi, sai ya zama shi kuma kulli ya zama yana da kasra, sai su karanta wallahu khaliqu kulli dabbatin mimma. Shine abin da yake nufin da warfa'il qafa shulshula wa fin nuri waqfid kulla. Ma'ana idan ka karanta da kira'ar Hamza, kalman kulla a cikin suratul Nur zaka karanta ta bil khafdi da kisra. Amma wal arda ha huna, ita kuma kalman wal arda a nan ita ma za ka karanta ta da kisra a kira'ar Hamza. To wannan shine ainihin abin da ya zo na nan kenan. Sai na gaba inda ya kawo kalman musrikhi, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya ko wa ma antum bi musrikhiyi. Imamu Shatibi ya ce musrikhi yaksir li Hamza ta mujmila. Hamza shi kadai yana yi wa wannan ya'un ɗin kisra ta musrikhi, ya ce ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi inni kafart, wa ma antum bi musrikhi inni kafart. Idan an yi wakafi dukansu za su tsaya ne da me? Da sukun, su ce bi musrikhi. Amma lokacin da aka wuce, Hafsu yana karantawa wa bi musrikhiyya da Hafsu da sauran ƙari'ai, shi kuma Hamza shi kadai yana karanta da kasara, ya ce bi musrikhiyi. To wannan ƙarshen izin Afaman Ya'lamu kenan. Sai izin na gaba shine izin Alif Lam Ra Rubama. Shi kuma Imamu Shatibi yana cewa wa rubba khafifun iznama. Waje na farko shine abin nan, rubbama yawaddu alladhina kafaru ko rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Anan Imamu Shatibi ya nuna mana da Hafs da Asim da Imamu Nafi' su ne suke karantawa da takfifil ba, ma'ana sai su yi wa ba'un fataha ba tare da shadda ba, su ce rubama yawaddu alladhina kafaru. Amma Hamza da sauran dukkan ƙurra sauran guda hudun su kuma suna karantawa da shadda, sai su ce rubbama yawaddu alladhina kafaru. Waje na biyu shine a inda Imamu Shatibi yake cewa wa munjuhumu khiffun wa fil ankabuti nunjina shafa munjuka suhbatun dala. Akwai kalma a nan illa ala Lut inna lamunajjuhum ajma'in, da kuma a cikin Suratul Ankabut waje biyu, qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Sai ayan gaba, walamma an ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'an wa qalu la takhaf wa la tahzan inna lamunajjuka wa ahlak. To kalmar mun a nan cikin wannan, wato wannan sura, Suratul Hijri, za mu ga cewa a kalman illa ala Lut inna lamunajjuhum, haka Hafsu yake karantawa lamunajjuhum, a inda Hamza da Kisa'i su kuma suke karantawa inna lamunjuhum ajma'in, inna lamunjuhum ajma'in, haka Hamza yake karantawa. Haka a na cikin Suratu Al'ankabut waje na farko lanunajjiyannahu wa ahlahu, haka nan dai Hamza da Kisa'i suna karantawa lanunjiyannahu wa ahlahu illa mar'atahu kanat min al-ghabirin, a inda shi kuma wato Hafsu da sauransu da sauran ƙurra suke karantawa lanunajjiyannahu wa ahlahu. Hamza za su karanta lanunjiyannahu, jumhur za su karanta lanunajjiyannahu. Amma a waje na gaba na uku wanda yake a cikin na biyu kuma a cikin Suratul Ankabut, sai ya zama da Shu'ba da Ibnu Kasir sun haɗu da Hamza da Kisa'i, su kuma shine inna munajjuka, sai ya zama da Hamza da Shu'ba da Kisa'i da Ibnu Kathir suna karantawa inna munjuka wa ahlak. Shi dai Hafsu dai still da sauran waɗanda suke tare da shi su kuma suna karantawa inna munajjuka wa ahlaka illa mar'ataka kanat min al-ghabirin. Waje na uku a wannan izu shine inda Imamu Shatibi yake cewa yad'una Asimun, shine qauluhu ta'ala والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء. To kalman yad'una din shine ya ce Asim, Imamu Asim shi kadai yana karantawa wallazina yad'una, yana karanta biya ghaib, sai ya karanta biya ghaib. Su kuma su Hamza da sauran ƙari'ai waɗanda ba Asim ba, su kuma suna karantawa ne da ta'un, su ce wallazina tad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Waje na huɗu inda Imamu Shatibi yake cewa ma'an yatawaffahum li Hamzata wusila, ma'ana waje guda biyu inda kalman yatawaffahum ta zo ko ta tawaffahum, shine alladhina yatawaffahum almala'ikatu zalimi anfusihim da alladhina yatawaffahum almala'ikatu tayyibina ko alladhina tatawaffahum almala'ikatu tayyibina. Waɗannan gurare guda biyu inda kalman tatawaffahum ta zo ko yatawaffahum ta zo, to Imamu Hamza yana karantawa me? Yana karanta biya tadhkir a wajen duka guda biyu. Shi sai ya karanta da ya ce alladhina yatawaffahum almala'ikatu zalimi anfusihim, haka ya ce alladhina yatawaffahum almala'ikatu tayyibina, haka yake karantawa da ya'un. Sauran kuma Asim yana ciki, ko in ce Hafsu yana ciki, Su kuma dukkansu suna karanta waɗannan gurare guda biyu, suna karantawa da ta'un, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim da kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina. Waje na biyar a wannan izu shi kuma shine na ƙarshe, shine Imamu Shatibi ya ce wa khatib tarau shar'an wala khiru fi kila. Wa khatib tarau shar'an, akwai qauluhu ta'ala a ƙarshen wannan izu, alam tarau ko alam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. A kuma izu na gaba, wato izin wane izu kenan zai zama izu na gaba? Izin wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnain. A shi kuma akwai kalman ayan alam yarau ila tsairi ko alam tarau ila tsairi musakkaratin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. To waɗannan gurare guda biyu shine, ko da yake na farko ɗin akwai bambanci. Na farko ɗaya ya ce tarau shar'an da Hamza da Kisa'i, shine wajen alam yarau ila ma khalaqallahu min shay'in, suna karantawa da ta'u da khitab, sai su ce alam tarau ila ma khalaqallahu min shay'in yatafayyu dhilaluhu anil yamin. A inda sauran kuma Hafsu yana ciki, su kuma suke karanta da ya'un, su ce alam yarau ila ma khalaqallahu min shay'in yatafayyu dhilalu. Sai ya ce wala khiru fi kila. Shi kuma na biyun na cikin izin wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnain shine alam tarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama, shi kuma zai zama waɗanda suke karantawa da ta'un ɗin da khitab shine zai zama da Hamza da kuma Abdullahi ibn Amir fi kila, shine su kuma suke karantawa alam tarau ila tsairi musakhkharatin fi jawi sama. Waɗanda ba su ba, Hafsu suna ciki, suna karantawa alam yarau ila tsairi musakhkharatin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Allah. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad.
Alhamdulillah, mun gode wa Dr. Gwani Yahuza da ya mana wato bayani akan waɗannan izifai guda biyu da Afaman Ya'lamu da Rubama. Allah ya saka masa da alkhairi. In Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa, za mu shiga cikin izin wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn, inda lokaci kuma mu shiga izin Isra, wanda gashi mun doso kusan yin rabin izifan da suke na Alƙur'ani. Kuma in Allah ya kai mu, kamar inda na ce, sati mai zuwa za mu fara bayani akan ƙari'an guda bakwai da garin da suke da rawuyansu da kuma idan akwai wani laƙani na suna da Imam Shatibi ya ba su. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خالق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدينا الله لهديناكم سواء علينا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.